Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko za mu fara da muhimman kanan su, inda a cikin labaran namu yau za ku ji cewa Rabaran Kai Gama ya buƙaci shugaba Buhari da ya kawo ƙarshen yajin aikin ASUU da kuma matsalar ƙarancin mai. Har waya kuma ofishin jakadancin Najeriya a Romania ya karɓi 'yan Najeriya 200 daga Ukraine. Za kuma ku ji cewa mayaƙan ISWAP sun kashe fararen hula 27 a ƙauyukan jihar Borno guda uku. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa za a tattauna tsakanin Rasha da Ukraine, inda a ɓangaren labarin wasanni Liverpool ta lashe kofin Carabao karo na tara bayan doke Chelsea a penalty. To kanin labaran kenan. Domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Shugaban ɗarikar Katolika na Abuja, Rabiran Ignatius Kaigama, ya buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kasance mai sauraron koken al'umma wajen gaggauta magance matsalolin da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Da yake jawabi game da yajin aikin da malaman jami'o'i suka shiga da kuma ƙarancin man fetur da ake fama da shi a ƙasar a halin yanzu, Rabiran Kaigama ya ce wajibi ne shugaba Buhari ya gaggauta share wa mutanen Najeriya hawaye. A cewar Rabiran Kaigama, jazaman ne shugabanni su riƙa sauraron koken jama'a domin Najeriya ba za ta samu ci gaba mai ma'ana da ake buƙata ba har sai idan ana sauraron juna cikin mutuntawa tsakanin shugabanni da kuma talakawa. Malamin addinin ya ci gaba da cewa dole ne su kansu shugabannin su cire son rai, su gyara halayyarsu, sannan su iya gyara wa mabiyansu kuskure, in kuma ba haka ba tsugunna fa bata ƙare ba. Fadar shugaban ƙasa ta nuna damuwa kan rahotannin da ke nuna cewa ana nuna 'yan Najeriya da sauran 'yan ƙasashen Afirka wariya yayin da ake ƙoƙarin kwashe mutane a Ukraine. Dubban jama'a a ƙasar ta Ukraine da ke yankin nahiyar Turai na tafi cewa biyo bayan hare-hare da dakarun Rasha ke kaiwa kan biranen ƙasar, yayin da takaddama tsakanin ƙasashen biyu take ƙara ƙazancewa. Gwamnatin Najeriya ta ce akwai 'yan ƙasar ta kusan 4,000 a ƙasar ta Ukraine, galibin su ɗalibai da ke zuwa karatu don koyon aikin likitanci. Kakakin shugaba Buhari, Malam Garba Shehu, cikin wata sanarwa da ya fita a ranar Lahadi ya ce abin da ya kama daga hotunan bidiyo da suke har rahotanni zuwa waɗanda suke tuntuɓar 'yan uwansu da ofishin jakadancin Najeriya, bayanai na nuni da cewa 'yan sandan Ukraine da jami'an tsaro na hana 'yan Najeriya hawa motocin bas-bas da jiragen ƙasa zuwa kan iyakar ƙasar ta Ukraine da kuma Poland. A cewar kakakin na Buhari, akwai wasu rahotanni da ke nuna cewa 'yan sandan Poland na hana 'yan Najeriya shiga Poland daga Ukraine. Jakadiyar Najeriya a Romania da ke makwabtaka da Ukraine ta ce zuwa yanzu sun karɓi 'yan ƙasar kusan 200, yawancinsu ɗalibai da suka tsallako Bucharest, babban birnin ƙasar daga Ukraine. Safiya Nuhu ta shaida BBC cewa suna kyauta zaton samun adadin 'yan Najeriya fiye da haka da ke tserewa da Ukraine, inda ta ƙara da cewa suna ba su masauki a otal-otal a ƙasar. Ɗaruruwan 'yan Najeriya ne suka tsallaka kan iyakar Ukraine, inda ake sa ran kwashe su zuwa birane mafi aminci kafin mayar da su Najeriya. Sai da yawancinsu da sauran 'yan Afirka sun yi korafi kan yadda ake nuna musu wariya akan iyakar Ukraine da kuma Poland. Akalla mutane 27 ne suka rasa rayukansu sakamakon hare-hare da mayaƙan ISWAP suka kaddamar kan garuruwa da dama da ke jihar Borno, yankin arewa maso gabashin Najeriya, cikin makon da ya gabata. Guda cikin jagororin mayaƙan sa kai da ke sanarwa da kamfanin dillancin labaran Faransa yadda farmakin ya gudana ya ce 'yan ta'addan na ISWAP na zargin fararen hular ƙauyukan uku da taimakawa sojojin Najeriya a yaƙin da suke yi da ayyukan ta'addanci. Jami'an tsaron yankin dai sun ki bayyana AFP masaniyarsu game da farmakin na ranar Juma'a da ya shafi ƙauyen Sabon Garin Kimba da Madara Girau da kuma Ngama, dukkaninsu gab da gandun dajin Sambisa. A cewa wasu ganau, mayaƙan sun riƙa shiga ƙauyukan ɗaya bayan ɗaya suna zaɓar mutanen da suke yi wa yankan rago waɗanda suka zarga da taimakawa dakarun soji. To akwai yiwuwar rikicin da ake fama da shi tsakanin ƙasashen Rasha da Ukraine ya sa farashin burodi ya tashin gwauron zabo a Najeriya. Rasha dai ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa fitar da alkama a duniya, inda take samar da sama da kaso 18 cikin 100 na alkama da ake amfani da ita a duniya. Hakan dai na nufin muddin yaƙin ya shafi samar da alkama a ƙasar, akwai yiwuwar farashin ta ya ƙaru a kasuwannin duniya, ciki har da na Najeriya, lamarin da ka iya haifar da ƙarin kuɗin duk wani dangin abincin da ake sarrafawa daga Alkama. A tsakanin shekarar 2020 zuwa 2021 dai, farashin burodi ya ƙaru da sama da kaso 80 cikin 100 a Najeriya. Babban bankin Najeriya wato CBN ya ce alkama ita ce abinci na uku da aka fi amfani da shi a ƙasar, yayin da ƙasar ke iya noma kaso 1 cikin 100 kacal nata, ake shigo da akasarinta kuma daga ƙetare. Hakan dai ya sa Najeriya kashe sama da dala Amurka biliyan 2 a kowace shekara wajen shigo da alkama daga ƙasashen waje. A shekarar 2019 kaɗai, Rasha da Ukraine sun samar da 1 bisa 4 na alkamar da aka yi amfani da ita a faɗin duniya, kamar yadda cibiyar sa ido kan harkokin tattalin arziki wato OEC ta tabbatar. Tuni dai ƙungiyar masu gasa burodi ta Najeriya wato AMBCN ta ce babu makawa yanayin zai ƙara farashin burodin a Najeriya kowane lokaci daga yanzu. To kuma idan muka gangara zuwa ɓangaren labaranmu na ƙetare, a yau Litinin ake sa ran tattaunawa tsakanin jami'an Ukraine da na Rasha a iyakar Belarus. Rahotanni sun ce shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya amince da tattaunawar yayin da sojojin Putin ke ƙara kutsa cikin ƙasarsa. A gefe da guda kuma shugaban Rasha Vladimir Putin ya umarci sojojinsa masu kula da makamin nukiliya su kasance cikin shirin kota kwana. Vladimir Putin ya ƙara kambama tashin hankali tsakanin yankin gabashi da yammaci bayan da ya umarci sojoji masu kula da makamin nukiliya su zauna cikin shiri. Putin ya danganta matakin da abin da ya kira kakkausar sanarwa ta da NATO ta yi da kuma tsatsauran takunkumin tattalin arziki da aka sanya wa ƙasarsa. Wannan dai ya sanya fargabar cewa rikicin na Ukraine na iya rikidewa zuwa yaƙi da makamin ƙare dangi, walau da gangan ko kuma da kuskure. To sai dai Amurka ta buƙaci Putin ya sassauta kausasan kalamai masu haɗari da yake yi na barazana da makamin nukiliya. To sai kuma ɓangaren labaranmu na wasanni, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi nasarar lashe kofin Carabao Cup a daren ranar Lahadi bayan lallasa Chelsea a bugun penalty. Mai horar da tawagar Chelsea Thomas Tuchel dai ya gamu da kakkausar suka saboda yadda ya sauya mai tsaron raga Edouard Mendy zuwa Kepa a ƙasa da minti 1 gabanin tafiya da bugun na penalty, duk da yadda Mendy ya doka mintuna 120 na wasan. Tuchel dai na kallon Kepa a matsayin gwani ta ɓangaren bugun penalty, amma kuma sai ya bayyana ta hannunsa ne tawagar ta samu na kasu, kwatankwacin dai abin da ya faru a shekarar 2019 yayin da haduwarsu da Manchester City. Kofin na Carabao dai shine karo na tara na zuwa yanzu Liverpool ta lashe, yayin da kuma take harin kofunan Premier da na FA a wannan kaka. A gefe guda kuma ɗan wasan gaban Borussia Dortmund kuma ɗan ƙasar Norway Erling Braut Haaland mai amince da koma Real Madrid ba a ƙarshen kaka, kamar yadda tsohon ɗan wasan gaban Middlesbrough Jan Aage Fjortoft ya wanda shi ma ɗan Norway ne ya shaida. Tsohon ɗan tsakiyar Manchester United Roy Keane ya baiwa club ɗin shawarar cewa ta ɗauki kocin Atletico Madrid Diego Simeone a matsayin kocinta. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu salma da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, dukkansu at Unity TV. A madadin kwa da kwa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran yau, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tasha ɗinka al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.